Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za mu fara biya koyar da yadda ake karanta kalmomin Turanci. Wannan shine part 1, pronunciation part 1, yadda ake koyon karanta kalmomin Turanci. So in case idan kuka ga kalmomi sun zo kamar haka, mai gaɓa ɗaya, kalma mai one syllable, to wannan E ɗin shi yake tsallakowa ya dawo nan. Shi ma wannan kamar inda yake a nan right, zai kasance wannan E ɗin zai dawo nan. To kun san gaba ɗaya ce, ba zai yiwu ka dinga bayani ba. Kaga kamar yanzu idan nan za mu ce me, in mun ɗauko nan a Hausa mun dawo da shi nan, zai zama mai bake. To haka yake a Turanci, bake. Nan ma kuma zai kasance right, tunda mun ɗauko wannan E ɗin ya dawo a nan a Hausance, zai tashi mai right. To nan ma haka zai dawo nan, sai ya zama mai paid. To kamar yadda muka gani a nan shine yadda ya fara a can. Kun ga kalmar bake ya tafi, zai kasance mai idan E ɗin ya tsallako, gashi nan nace tsallako ya dawo nan, gashi nan mun tsallako da shi mun dawo da shi nan, tunda kalma ɗaya ce ake furta ta a wani syllables, zai kasance zai kama bake, bake. To nan ma gashi nan haka yake, bake da Turanci, gasawa. Sai nan kuma peck, peck shi ma gashi nan idan muka tsallako da wannan E ɗin kamar yadda muke tsallako da shi, muka tsallako da wannan E ɗin ya dawo nan, shi ma zai kasance ya dawo mai peck, peck a Hausance. To haka shi ma yake, peck. To sai nan ma haka shi ma yake, idan aka tsallako da wannan E ɗin ya dawo nan, zai kasance zai dawo mai a matsayin mai pay. To haka yake shi ma pay a Turanci. Shi ma wannan haka yake a make. Idan muka tsallako da wannan E ɗin ya dawo nan, shi ma zai kasance mai make. Ba a faɗan wasalin ƙarshe dama na kalma. To shi ma nan haka na right, idan muka tsallako da wannan E ɗin ya dawo nan, zai kasance zai dawo mai right. To shi ma haka. Sai neck shi ma gashi nan, idan muka tsallako da wannan E ɗin ya dawo nan gurin, shi ma zai kasance mai neck, neck. To duk wasu kalmomi da suka fara da wasu wasali, to shi ma haka za ka yi shi. Wannan sai ya kasance shine mai syllable, shine sound ɗin da za ka fitar mai kasance silent, kamar neck, make, made, paid. Shi ma kalmar made haka, duk wannan wasalin na tsauki, wannan kalmar ta tsakiya ita za ta dawo a ƙarshe a matsayin silent da zai fita a matsayin furtawa da Turanci. Shine kamar yadda muka ce bake, peck, paid, make, rate and neck. Gashi nan a nan a rubuce da Hausa da kuma yadda muke transaction ɗinsu, mai wannan ta dawo nan, wannan ta dawo nan, wannan ta dawo nan. Ku duba, kowa ya duba a tsanake zai gani gashi nan yadda suke daddawowa. Mun gode, sai kuma a karatu na gaba. Idan mutum yana so zai koyi wannan yadda ake karanta Turanci step by step, to ya biya kuɗin registration. Muna nan mun fara insha Allahu. Thank you.